Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da sake haɗuwa da ku a cikin shirin ku mai taken Sarkin Muminai. A zaman da ya gabata muna ƙoƙari ne mu ɗauko zantuka ɗin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka zo a cikin ingantattun hadisai waɗanda malaman musulunci sun yarda da ingancinsu, domin mu tabbatar da cewa matsayin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi a musulunci, Ali alaihi salam yana da irin wannan matsayi ɗin. Wannan kuma ba wai wani abu ne da mu muka ko kuma ba fahimtar mu bace kawai wacce muka fitar da ita daga ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku kira matanku mu kira matanmu, ko ku kira kawukanku mu kira kawukanmu ba. Ba mu kaɗai ne muka fitar da wannan daga wannan aya ɗin wacce Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin da yake so ya bayyana wane ne kan shi, wane ne ran shi, wane ne mai matsayin shi da mukamin shi a musulunci, ya kirawo sarkin muminai Ali alaihi salam. Bala, ba mu kaɗai ba ne muka yi wannan fahimtar ba, lala mu ba tamu ba ce. Wannan abin ya fito ne daga mayan ɗiku anil hawa in huwa illa wahayyuwa. Wato Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a guri bayan guri, lokaci bayan lokaci, muhalli bayan muhalli yake ɗauka mukaman shi, yana cewa wannan mukamin nawa da kuka sani, to Ali alaihi salam yana da irin shi. Mun buga misalsalai a zaman da ya gabata. A gurin kawo misalsalan ne muka kawo hadisin Abu Dhar wanda Alhakimin Naishaburi ya ruwaita ya inganta, ya ce kuma daidai da ma'aunan da Bukhari da Muslim suke inganta hadisi, wannan hadisin ingantacce ne, sai dai kawai Bukhari da Muslimu ba su ruwaici wannan hadisin ba. Illa me yasa Bukhari da Muslimu ba su ruwaice shi ba? Wannan bahasin shi a muhallin shi, ko kuma wata tambaya ce da wala Allah al'umma su buƙaci amsarta. Amsar wannan tambayar ko wannan bahasin baya da alaka da wannan shirin da muke yi mai taken Sarkin Muminai Ali alaihi salam. A haska muna hadisin saboda mu ƙara karantawa, sannan mu faɗi a ina muka ɗauko. Hadisi mai namba 4617, gashi nan da bulan rubutu, ya ce an Abi Dhar قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله، ومن أطاع عليا فقد أطاعني، ومن عصى عليا فقد عصاني. هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه. تعليق الذهبي في التلخيص صحيح. الحاكم النيشابوري yake cewa an fitar daga Abu Zar. Abu Zar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya yi mini da'a ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Da'a ta da'ar Allah ce. Ya ce duk mutumin da ya saba mini, haƙiƙa lallai tabbas ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saba min saba wa Allah maɗaukakin sarki ne.
Ya ce wa man ata'a aliyan, wannan muƙamin da nake da shi, Ali alaihi salam yana da irin shi. Ya ce wanda ya yi ma Ali da'a, faqad ata'ani, ya yi man da'a. Wa man asa aliyan, duk wanda ya saba ma Ali, haƙiƙa ya saba mini. Idan muka yi la'akari da wannan ibarar, zai tabbatar da abin da na faɗi a zamanmakin da suka gabata, cewa muƙamin da Ali alai muƙamin da sarkin muminai Ali alaihi salam yake da shi, muƙami ne a ƙarƙashin muƙamin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato irin muƙamin manzon Allah ne, amma ya samu ne albarkacin wa? Albarkacin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda tarbiyya ne na Alkhatam, ilman ɗalibi ne na Alkhatam, bal da ta'abirin shi bawa ne daga cikin bayin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake mai gidansu. Wa kazalika in muka kalli hadisan, suna nuna shi kuma manzon Allah ya same su ne da karan kanshi? Kalla, ya same su ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato asali na Allah ne. Allah ya ba Alkhatam, Alkhatam ya ba Ali alaihi salam. Amma me yasa Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Saboda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya cancanta, bal shi kadai ne a halitta da ya cancanci Allah subhanahu wa ta'ala a wannan al'ummar ya bashi wannan muƙamin. Me yasa Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba sarkin muminai Ali alaihi salam? Saboda Ali alaihi salam ya cancanta, shi kadai ne a sahabbai ya cancanci wannan muƙamin. Dan Allah dan annabi, me laifin dan shi'a ya zo ya yi ta faɗin Ali, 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 Ali? Me laifin mutum ya ce Ali ya fi kowa bayan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ashe wannan ba ita ce sunan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba? Ko kuma ka fifita wani akan Ali alaihi salam shine sunna? Ko ka ce aƙidarka aƙidar Ali ce sunna? Ko ka ce la, ina da yanci, ina ga dama in karɓi aƙidar Ali, ina ga dama in karɓi aƙidar wani. Wanne ne sunna Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Sunna shine a fiqihu, a hukunce hukunce, ka karɓi na Ali alaihi salam, in ka tashi alwala ka yi alwalar Ali, a sallah ka bayyana bismillah yanda Ali alaihi salam yake bayyanawa. Ko kuma sunna shine ka ɗauki wani ra'ayi saɓanin wannan. Sunna shine sairu da sulukun ka ka karɓo shi daga Ali alaihi salam, ko ka karɓo na wani. Wanne ne sunna? Ɗabi'unka ka yi karɓo na Ali alaihi salam ko ka karɓo na wani. Wanne ne sunna? Me yasa Ali alaihi salam ne Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rinka nuna cewa muƙaman da yake da shi yana da irinsu? Me yasa? Kana da wani hadisi ingantacce a hannunka wanda yake nuna wani ko wata tana da irin wannan mukamin ko yana da irin wannan mukamin? Matuƙar baka da shi a hannunka, wannan yana nuna ka fifita wani akan Ali alaihi salam, yana nuna ka tashi akan turba. Ka yi riko da wani saɓanin Ali alaihi salam, wannan yana nuna ka tashi akan turba. Wa illa in kana da wasu dalilai ingantattu tabbatattu masu nuna banda Ali sarkin muminai akwai mai irin wannan mukamin, la mushkila, ka kawo muna. Amma ka zo ka ce wala Allah wane yana da su, kila wane yana da su, ba a ruwaita ba ne, wannan baya warware matsala. Kamar yadda zai yi yana da su, haka zai yi menene baya da su. Matuƙar a ƙasa ba wani dalili mai tabbatar da wane yana da irin wannan mukaman, wannan yana nuna cewa bai kai Ali alaihi salam ba. Amma ina tsammani, ina kyautata zato, ina zato, ina kyautata tsammani, wa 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 dukka aje su. Inna zanna la yughni min alhaqqi shay'a. Dan Allah dan annabi, la aƙalla idan kai baka yarda ka yi riko da Ali alaihi salam ba, ka yi mu'amala da Ali alaihi salam irin mu'amalar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi da shi, kada ka cutar da wanda ya yarda ya yi mu'amala da Ali alaihi salam irin yadda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi. Me yasa kake neman a kashe shi? Me yasa kake fitar da shi addinin musulunci? Me yasa kake kiyayya da shi? Me yasa kake tsangwaman shi? Ashe riko da sunna Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana buƙatar kisa.
Tana buƙatar tsangwama. Kafirci ne? Idan ba kafirci ba ne, me yasa wanda yake gogayya da Ali alaihi salam, irin wannan gogayyar da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi da shi, kake ganin yana da matsala? Hadisan ba su inganta ba ne? Idan ba su inganta ba, la mushkila, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Zo tabbatar cewa waɗannan hadisan da kake faɗi ba ta tabbata ba. Malaman ku sun faɗi sun inganta, a littattafan ku suke, me yasa ba za ka yi aiki da su ba? Ya kamata mu tsaya mu yi tunani. La aƙalla ba ka yi aiki da su ba, ka bar wanda zai yi aiki da su ya yi aiki da su. Wa illa gobe kiyama za ka fuskanci hukunci guda biyu. Na farko, ka take sunnan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan gogayya da mu'amala da Ali, ko da ko duk sauran sunnoni ka yi aiki da su, a gobe kiyama wannan sunnar sai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma hisabi a kanta. Me yasa ka ƙi kai? Sannan ka sani sai ya yi ma hisabin me yasa kai ba ka yi ka hana wani yayi. Me yasa ka tsangwame shi? Me yasa kake cewa a kashe shi? Me yasa kake kiyayya da shi? Me yasa, me yasa, me yasa? Kana da buƙatar ka amsa wannan. Ka tsaya da kanka tsakaninka da Allah, kai ma Allah subhanahu wa ta'ala, tsakaninka da Allah ka nema ma kanka amsar da zaka ba Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama. Idan ka samu ansa, la mushkila, wannan sai mu ce maka tuba laka wa husnul ma'ab, muna taya ka murna, hani allaka. Idan ka samu ansa, la mushkila, amma kana da buƙatar amsar wannan. Me yasa baka yi ba? Me yasa kake tsangwamar wanda bai yi ba? Idan ba ka tsangwamar shi, kana da buƙatar ka amsa me yasa baka yi ba. Amma idan ka yi kuma ba ka tsangwamar me yi, sai mu ce ma hani'an laka. A ina Alhakim Annaishaburi ya faɗi wannan hadisi ɗin, wanda Alhafiz Az-Zahabi shi ma ya ƙarfafi magana shi? A haska mana sunan littafin Al-Mustadraku ala Sahihaini ma'a ta'aliqat Az-Zahabi fi Talkhis, marubucin littafin Annaisaburi ko Naishaburi, Muhammad dan Abdullah Abu Abdullah Al-Hakim, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Afani, Beirut, bugun Darul Kutub Ilmiya ne, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990, juzi'i na 3, shafi na 130. Wannan hadisi din yana ƙarfafa abin da muka faɗi cewa lallai Ali alaihi salam a wannan al'ummar yana da abin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi. Amma misali na gaba, saboda cire shakka, akwai wani guri da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yawa Ali alaihi salam hukuncin kansa. Ku haska muna wannan hadisi din mai namba 400 4615. Yake cewa an Abi Abdullah Aljadali qala dakhaltu ala Ummi Salama فقالت لي أي أ يصب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وسلم فيكم؟ فقلت معاذ الله أو سبحان الله أو كلمة نحوها. فقالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سب عليا فقد سبني. هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه. تعليق الذهبي في التلخيص صحيح. Wannan hadisin na gaba, Alhakim Annaishaburi yake cewa daga Abi Abdullah Aljadali, na faɗi sunan nashi daidai, ya ce na shiga a gurin Ummi Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqalat li, sai take ce min, yanzu a cikin ku ake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Yan uwa masu kallon mu, mu yi la'akari da wannan magana din. Ya Ummu Salama, na Ummu Salama uwar muminai, Ummu Salama ta fahimci wannan hadisin. Ta fahimci cewa Ali alaihi salam wannan abin da za ta faɗi yana da hukuncin manzon Allah ne. Wannan abin da muka faɗi, Wannan shine riko da salafus salihu, ra'ayin salafus salihu shine wannan abin da muke faɗi. Cewa Ali alaihi salam a wannan al'ummar yana da mukamin manzon Allah, hukuncin manzon Allah yake da shi. Yanda kuka yi mu'amala da manzon Allah, wajibi ne ku yi mu'amala da Ali alaihi salam irin wannan mu'amalar. Me biɗa a cikin wannan? Yanzu laifi ne ko da yaushe kai ta faɗin manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah? Me yasa kuke ganin mun yi laifi kullum muna Ali, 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 Ali? Manzon Allah ya ji haka. Nana Ummu Salama take cewa yanzu a cikin ku ake zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qultu, sai wannan aljadali din yake cewa ma'azallah, na neman tsarin Allah da haka. Akwai wani mumini musulmi da zai zagi manzon Allah? Ya ce oh subhanallah, ko na ce subhanallah, ko na faɗi wata kalma mai kama da wannan, wacce take nuna cewa lalle wani abu ne da na yi mamakin a ce wani abu ne da ba zai yiwu ya gangaro daga gare mu ba. Faƙalat, sai na Ummu Salama take cewa ba ka buƙatar wannan. Me yasa? Saboda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani. Wanda ya zagi Ali alaihi salam, to lallai ni ya zaga. Alhakim an-Naishaburi ya ce hadha hadithun sahihul isnad. Wannan hadisi ingantacce ne. Walam yukhrijahu, Bukhari da Muslim ba su ruwaice shi ba. Yace wa qad rawahu Bukair ibn Usman al-Bajali an Abi Ishaq bi ziyadati alfaz. Yace Bukairu dan Usman ya ruwaici wannan daga Abi Ishaqa da akwai wasu abubuwa da aka ƙara akan wannan lafuzza. Akwai wasu lafuzza da ba waɗannan ba. Mun naƙalto, mun yanko wani abu ne daga ciki. Zahabi ya ce sahihun, wannan hadisin ya inganta. Dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu, zagin Ali alaihi salam zagin manzon Allah ne. Me hukuncin waɗanda suka zagi Ali? Me hukuncin waɗanda suka sunnanta zagin Ali? Ya aka yi a gurin naƙalto maganar da Imamu Maliku ya faɗa, a Ibn Hajar Alhaithami ko Alhaitami ya naƙalto ta babu Ali alaihi salam, alhali shine mai muƙami da matsayin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ɗayan biyu, ko dai ya zama cewa Imam Malik wannan siyasar ta Banu Umayya ta hau kan shi, ta yi tasiri a kan shi, saboda ya tsira da ran shi ya faɗi wannan maganar, ya cire Ali alaihi salam. Ko kuma mu ce lalala, ba haka ba ne, ya manta da Ali alaihi salam ne. Ko kuma mu ce na uku shine yana so ya ce idan wanda ya zagi Khalifa Abubakar hukuncin shi kaza, shi Ali alaihi salam kar ku sa shi lissafi, saboda shi hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi. Wala Allah Malikawa su ce wannan ra'ayin na uku ya fi dacewa da sha'anin Maliku. Idan kuka karɓi wannan, akwai buƙatar ku duba fiƙihun Maliku da kuke riƙe da shi, fiƙihun Ali alaihi salam ne ko a'a. Idan ba na Ali alaihi salam ba ne, ku tabbata ba na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ne. Idan kuka ce lalala, idan haka ne ba mu yarda da ra'ayi na uku ba, mu ce la mushkila, zo ku karɓi ra'ayi na biyu ko na farko. Ko dai yana tsoron dukiyar shi da ran shi da mutuncin shi, ko kuma ya manta da Ali alaihi salam. La mushkila, ku zaɓi wanda kuke ganin yayi. Ni ba wai ina cewa mazhabar Malikiya tana da mushkila ba ne, la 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 la. Kuma ni ba ina cewa lalle Imam Maliku ya faɗi ba, lala, ina faɗin abin da Ibn Hajar Alhaithami ko Alhaitami ya ce Maliku ya faɗa. Wannan Maliku ya faɗi ko bai faɗi ba, wannan bahasi ne da aje a tabbatar da shi a muhallin shi. Amma dai matuƙar ya tabbata Maliku ya faɗi, me yasa Maliku ya manta da Ali alaihi salam? Me yasa? Wannan wani abu ne da muna da buƙatar amsa a kai. Muna da buƙatar amsa. Alhali Ali alaihi salam ba guri ɗaya ba, ba biyu ba, gurare mabambanta, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa muƙamin da nake da shi na kaza, Ali alaihi salam yana da irin shi. A ina ne Alhakimu ya faɗi wannan maganar?
Ku haska muna sunan littafin Al-Mustadraku ala Sahihaini. Tare da shi akwai ta'aliqatu Zahabi a talhisi, bugun Naisaburi ne, Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah Al-Hakim, ta haƙiƙin Mustapha Abdulkadir Atani, bugun Beirut, Darul Kutub Al-Ilmiya, bugu na farko, shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990, juzu'i na 3, shafi na 130. Wannan hadisin yana tabbatar da abin da muka yi da'awa. Saboda haka da ya zama ana ishara da cewa za mu je hutun rabin lokaci, zan tsaya nan. Idan mun dawo daga hutun rabin lokaci sai in ɗaura daga gurin da na tsaya.
علي أميري ونعم الأمير، نصير النبي وخير النصير، أبو الحسنين وزوج البتول، ووارث طه وأعلى وزير. علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب.
'Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna ƙoƙari mu bayyana cewa lallai maganar da aka nakalto daga Imam Malik tana da buƙatar a yi lissafi da tunani a kanta. Idan an tabbatar da ingancinta, akwai buƙatar a nemo dalilin da ya sa Maliku ya yi ta'amuli da Ali alaihi salam irin wannan mu'amalar. Kamar yadda na faɗi, ni ba na so in ce lalle Maliku ya faɗi ko bai faɗi ba, lala, amma a haska muna ibarar domin masu kallo su sanni ina naƙaltowa ne, kada wani ya ce na ɗaura ma Maliku. A haska muna ibara ɗin. Ibn Hajar Alhaithami yake cewa qala Maliku rahimahullahu, gashi nan da jan rubutu, za a taimaka a haska muna: man shatama ahadan min ashabin nabiyyi Aba Bakrin aw Umara aw Uthmana aw Muawiya aw Amr ibn al-As, fa in qala kanu ala dalalin aw kufrin qutila, wa in shatamahum bighayri hadha min mushatamati nasi nukila nakalan shadida. Dan Allah dan Annabi mu tsaya mu yi lissafi cewa wanda ya shammaci ko mu ce ya zagi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗanne sahabbai? Sai ya ce Ababakar wa Umara wa Usmana wa Muawiya ko au Muawiya au Amr ibn al-As. Ina Ali alaihi salam? Alhali shine wanda zagin shi zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna da wani hadisi ne da ya ce wanda ya zagi Khalifa Abubakar ya zagi manzon Allah, ingantaccen hadisi. Muna da hadisi ne da ya ce ingantacce wanda ya zagi Umar ya zagi manzon Allah. Muna da hadisi ingantacce da ya ce wanda ya zagi Khalifa Usman ya zagi manzon Allah, balantana Muawiya da Amr ibn al-As. Amma wanda manzon Allah ya ce man sabbani, man sabba aliyan faqad sabbani, wanda ya zagi Ali lalle ni ya zaga. Amma Maliku ya manta da shi. Man aza aliyan faqad azani, wanda ya cutar da Ali alaihi salam ni ya cutar da ni. Maliku ya manta da shi. Me yasa? Wannan shine abin da muke, wannan ba magana ta bace, ba na magana ta bace. Wayar waice ta Ibn Hajar Alhaithami ya ruwaita a cikin menene as-sawa'iqul muhriqa din shi. Saboda cire shakka bari mu nuna ma masu kallon mu gurin da ya faɗi, saboda kada masu kallo su yi tsammani cewa wala Allah wannan ne kadai na nakalto shi. Lala, bari mu faɗi a ina ya faɗi da shafi da juz'i da mabuga, saboda masu kallo su je su bincika. A haska mana sunan littafin shi, As-sawa'iqul muhriqa ala ahli ar-rafdi wad-dalal waz-zandaqa al-haytami. Rubutun wane ne? Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Ali ibn Hajar. Ta hakikin Abdurrahman na Abdullah ne a Turki da Kamil Muhammad. Bugun Beirut ne, mu'assasar Risala, bugu na farko shekara ta 1997, juzu'i na farko, shafi na 114. Wannan kaga littafin ya rubuta shi ne saboda shi yasa ya bashi suna tsawawwaki masu ƙonewa. Suwa yake so ya ƙone? Farkon mutanen da zai ƙone su ne yan Shi'a. Shi ya ruwaici wannan, ya ce Maliku ya faɗi. Wannan insafi, malamai da ɗalibai suna da buƙatar su yi lissafi. Ya aka yi aka manta da Ali alaihi salam, alhali shi ne wanda zagin shi zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne. Wannan kuma shine ya ba da dama zaka iya zagin kowa a fitar da kai addinin Musulunci, amma ban da Ali alaihi salam. Ali alaihi salam ne mutum ya halatta ya magana akan shi, ya faɗi duk abin da ya ga dama akan shi, bai laifi ba. Amma sauran sahabbai yana magana akan su ya fita addinin Musulunci, alhali ba wani dalili ingantacce nesa ko a kusa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira sunan sahabi wane, ya ce sahabi wane kaza ne. A kawo mana hadisi ingantacce wanda yake muttafaqun alaihi, wanda wani sahabi yake da ɗauke da irin waɗannan. Amma wanda kun yarda yana ɗauke da wannan falalolin, kowa ya yarda yana da shi, amma an fitar da shi a lissafi, ba shi a lissafi. Me yasa? Saboda Ali alaihi salam ne. Wannan a dunkule. Bari mu zo mu ci gaba da abin da muke magana a kai, cewa muƙamin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Musulunci shine muƙamin Ali alaihi salam. Ba wai kawai muƙamai irin wanda ya yi min ɗa'a ba, la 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 la. Kamar yadda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son shi a halittu, wannan muƙamin ma Ali alaihi salam yana da irin shi. Allah wani ya ce babbar magana. Wannan muƙamin na cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine mafi soyuwa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, Ali sarkin muminai yana da irin shi. Amma wa ya faɗa? Ko haska mana wannan ibara ɗin. Hadisi mai namba 14,727 yake cewa, gashi nan: wa an Safina wa kana khadiman li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala uhdiya li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam tawa'ir فصنعت له بعضها، فلما أصبح أتيته به فقال: من أين لك هذا؟ قلت: من التي أتيت به أمس. فقال: ألم أقل لك ألا تدخرنا لغد طعاما؟ لكل يوم رزقه. ثم قال: اللهم أدخل علي أحب خلقك إليك يأكل معي من هذا الطير. فدخل علي رضي الله عنه عليه فقال: اللهم وإلي. رواه البزار والطبراني باختصار، ورجال الطبراني رجال الصحيح غير فطر بن خليفة وهو ثقة. Wannan malamin sunna ɗin wanda yake hafizu ne, Alhaithami, yake cewa daga Safina, wa kana khadiman li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mai yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam hidima. Qala, wannan Safina ɗin yake cewa an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kyautar tsuntsaye. Ya ce sai na ɗauki wani ba'ali daga cikin waɗannan tsuntsaye ɗin, na shirya ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam abinci da shi. A lokacin da aka wayi gari, sai na kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan abincin. Faqala: min aina laka hadha? A ina ka zo da wannan, ya kai khadimin nawa? Ya ce Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na ce mishi yana daga cikin waɗanda ka zo da su jiya. Sai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ban ce ma kada ka ajiye abinci saboda gobe ba? Baka san cewa na kai muƙamin da ni bana da buƙatar in yi tanadi ba? La la la, wannan muƙami ne da na kai shi, Ko da yaushe Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo min abin da nake buƙata. Na kai mukamin da bana da buƙatar in yi gobe shiri. Ba wai wannan hadisin yana cewa kowane musulmi yanzu ya sha iska ya ce bai da buƙatar ya shirya magobe ba. Kalla, yan uwa masu kallon mu, wannan mukami ne na bayan Allah da sun kai mukamin da ba sa da buƙatar abincin gobe su yi mishi shiri. Idan ka kai wannan mukamin, la mushkila, kar ka yi magobe shiri. Amma mutumin da ya san bai kai wannan mukamin ba, kada ya ce ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kada a yi magobe shiri. Kalla, alaikum bil iqtisadi, kamar yadda ya zo aka ruwaita a wasu hadisai. Imam Bakir alaihi salam yana cewa ku yi tattalin arziki. A madmunin hadisin aka ce ma Imam Bakir alaihi salam, ya za mu yi tattalin arziki? Amma ina buga misali saboda in bayyana abin da yake nufi. Ya ce misali, idan kana samun naira 30 a wata, wannan yana da buƙatar kullum ka ce naira 1. Idan ka yi baƙo ko wani uzuri ya bijiro, a yini ka ci naira 1.5, wannan akwai buƙatar gobe kada ka ci naira 1, saboda gobe in ka ci naira 1, wannan yana nuna cewa akwai buƙatar wata rana ta zo rabi za ka ci. Idan kuma baka ci rabi ba a wata rana ɗin, kana da buƙatar ka ci bashi saboda ka kammala naira 1. Idan ka ciyo bashi, wannan yana nufin ka je ka ciyo bashi, wanda a ka'ida bai kamata ka ci bashi ba. Ba ana so mumini in ba ya wajaba ba ya je ya ci bashi ba. Saboda haka ka'ida, lokacin da ka yi bako aka ci naira 1.5, rana ɗaya a cikin ranakun rana 30 ka ci rabin naira. So manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa kar a aje ma abinci saboda gobe, wannan mukami ne daga cikin mukaman bayan Allah, mukamai ne daga cikin mukaman tawakkali. Idan tawakkalinka ya kai wannan mukamin, la mushkila, amma bai kai ba, kada ka kai kanka gurin da baka kai ba. Ka yi magobe tanadi ma'alal. Sun maƙala, ya ce bayan alkhatam sallallahu alaihi wa sallam ya gaya min mukami daga cikin mukaman shi, sai yake cewa Allahumma, ya Allah, ka shigo da mafi soyuwar halittarka mu ci wannan tsuntsun tare da shi. Wato Allah, ka kawo wani wanda ka fi son shi a cikin halittarka mu ci wannan abincin. Addu'ar alkhatam sallallahu alaihi wa sallam kadan karɓaɓɓa ce. Fadakala Aliyun radiyallahu anhu alaihi. Manzon Allah yana yin wannan addu'an sai ga Ali sarkin muminai, ya ce Allahumma wa ilayya, wannan da ka fi so ka sa kuma shine wanda na fi so. Alhafiz Alhaithami yake cewa Bazzaru da Ɗabarani, Bazzaru ya ruwaice shi, Ɗabarani ya ruwaice shi a dunkule. Ya ce mazajen da Ɗabarani ya ruwaici wannan hadisin mazaje ne da suke zuwa a ingantaccen hadisi, banda Fitar na Khalifa, ya ce shi kuma thiqa ne. Kamar yadda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son shi da kowa, haka Ali alaihi salam. Wannan shine manzon Allah bai ce ka kawo mafi soyuwar halittarka a wannan zamanin ba, bai ce a wannan al'ummar ba, a sake manzon Allah ya faɗi mafi soyuwar halitta ga baki ɗaya ka kawo shi wuce wannan tsuntsun. Allah subhanahu wa ta'ala zai iya kawo mishi annabi Adam, zai iya kawo mishi annabi Ibrahim, zai iya kawo mishi kowane annabi daga cikin annabawa. Tambaya, me yasa ya kawo Ali alaihi salam? A haska muna wani littafi ya zo, Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid, marubucin littafin Nuruddin Ali ibn Abi Bakar Al-Haythami, bugun Darul Fikir Beirut ne, shekara ta 1412. Littafin yana da juzu'i 10 ne, juzu'i na 9, shafi na 169. Wannan hadisin ba wai rana ɗaya ba ne Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi irin wannan addu'a ba. Lokaci bayan lokaci manzon Allah ya kan yi irin wannan addu'a din, kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo wa Ali alaihi salam ne. Me yasa? Me yasa duk lokacin da manzon Allah ya ce a kawo masoyin Allah wanda Allah ya fi so na farko a halittar shi, Allah subhanahu wa ta'ala yake kawo Ali? Ba lokaci ɗaya ba, balantana a ce muna bisa kaddara ne, balantana ko so ɗaya ne bayan da za a iya zama bisa kaddara. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam addu'ar shi karɓaɓɓa ce, kuma ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyin yuha. Me yasa lokaci bayan lokaci, tun lokacin da Alkhatam Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a kawo masoyin halitta, Imam Ali alaihi salam Allah subhanahu wa ta'ala yake kawowa. Me yasa? Allah wani ya ce amma hadisi ɗaya ka karanta mun ce la mushkila, ko haska mana hadisi na gaba. Hadisi mai namba 4650 da bulan da bakin rubutu yake cewa an Anas ibn Malik qala kuntu akhdimu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam فقدم لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم طير مشوي، فقال اللهم ائتني بأحب حلقك إليك يأكل معي من هذا الطير. قال فقلت اللهم اجعله رجلا من الأنصار. فجاء علي رضي الله عنه فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم على حاجة، ثم جاء فقلت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم على حاجة، ثم جاء فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم افتح، فدخل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما حسبك علي؟ فقال إن هذه آخر ثلاث كرات يردني أنس يزعم أنك على حاجة. فقال ما حملك على ما صنعت؟ فقلت يا رسول الله سمعت دعاءك فأحببت أن يكون رجلا من قومي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الرجل قد يحب قومه. هذا حديث صحيح على شرط الشيخين ولم يخرجاه، وقد رواه عن أنس جماعة من أصحابه زيادة على 30 نفسا. ثم صحت الرواية عن علي وأبي سعيد الخدري وسفينة، وفي حديث ثابت عن أنس زيادة ألفاظ. Wannan hadisin yana yi muna ishara da nuni da cewa ba fa lokaci ɗaya wannan abin ya auku ba. Ya ce daga Anas ɗan Maliku, ya ce na kasance ina yi ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam hidima. Sai aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam soyayyen tsuntsu. Daga cikin hadisan suka ce Ummu Aiman ta kawo ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan tsuntsu ɗin. Amma a wannan hadisin yake cewa an kawo ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam soyayyen tsuntsu. A lokacin da aka kawo wannan tsuntsun, sai Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ka kawo mafi soyuwar halitta ka ya ci wannan tsuntsun tare da ni. Kaga shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ci a wannan zamanin ba. Anas dan Maliku yace sai na ce Allahumma ja'alhu rajulan min al-ansar, ka sa duk mutumin da Allah zaka kawo ya zama wani mutune ne daga cikin Ansarawa. Wannan Anas dan Maliku ya san babbar falala ce, ya san bayan da za ya zama shine saboda yana a gurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana so daga waje ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wani. Wannan yasa sai Anas ya yi gurin a ce wani mutum ne daga cikin al'ummar shi. Faja'a Ali radiyallahu anhu, sai ga sarkin muminai Ali alaihi salam da ya zo ya kwankwasa ƙofa. Tunda Anas shine mai hidima, sai ya je ya buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa ya ce sai na ce mai inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala haja. Ya ce ma Ali alaihi salam koma, manzon Allah yana akan wani haja, yana akan wani al'amari ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu baya da buƙatar shigowarka in za mu yi dalla dalla, yana wani aiki. Ali alaihi salam sai ya koma. Ya ce bayan Ali alaihi salam ya koma, thumma ja'a, yana zuwa ya tsaya a gurin da yake tsayawa ya ci gaba da aikin shi, ko Ali alaihi salam ya sake zuwa ya kwankwasa. Me yasa Ali alaihi salam ya dawo? Wannan abin tambaya ne. An gaya mai manzon Allah yana akan aiki. Ya tafi, yana tafiya ya sake dawowa, ya sake kwankwasa ƙofa. Da ya sake kwankwatawa sai Anas dan Maliku ya ce sai na tafi na buɗe mishi, sai na tafi gurin shi. Da na je gurin shi sai na sake gaya mishi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana wani aiki. Thumma ja'a, Bayan Ali alaihi salam ya sake tafiyar shi, ya sake kwankwasawa. Da ya kwankwasa karo na uku, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iftah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka buɗe ƙofa. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba mutum ba ne daga cikin mutanen Ansaru ba. Wato Alkhatam sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma Anas ɗan Maliku cewa ka sani wannan fatan da kake yi ya zama mutum ne daga cikin Ansaru ba shi ba ne. Sai manzon Allah ya ce a wannan ruwa ya ce iftaha, buɗe. Fa dakhala, sai Ali alaihi salam ya shiga. Sai Ali, manzon Allah yake ce ma Ali, ya kai ka jima? Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kada an ya san wane ne zai shigo. Shi kanshi Ali alaihi salam ya san shi ake jira ya shigo. Sai Ali alaihi salam yake ce mishi wannan shine karo na uku ina zuwa, Anas dan Maliku yana nan shigowa yana riya cewa wai kana wani aiki. Wannan Ali alaihi salam ya san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana jiran shi. Ya kai Ali ya sani? Ya aka ya sani? Ya aka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san shi ake jira? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam muka ce ya san a hadisi, ya san ahabbul khalqi shine Ali alaihi salam, sallallahu haka yana jiran Ali ya zo ne. Ya aka shi Ali ya sani? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce ma Anas dan Malik, me yasa kai wannan aikin? Yake cewa manzon Allah, ya manzon Allah, na ji addu'ar da kai, ni kuma ina so a ce wani mutum ne daga cikin mutane al'ummata, daga cikin ƙabilar mu ya zama haka. Sai manzon Allah ya ce haƙiƙa mutum wani lokaci yakan so al'ummar shi. Hakimu ya ce wannan hadisin ya inganta akan sharaɗin Bukhari da Muslim ba su ruwaice shi ba. Mutane masu yawa daga cikin sahabbai sun ruwaici wannan hadisin daga Anasu. Wannan hadisin ya inganta daga Ali, kaga sahabi na biyu. Ya inganta daga Abi Sa'id al-Khudri, ya inganta daga Safina. Kaga a mahangar wasu malamai wannan hadisin mutawatiri ne. A dunkule da ya zama ana yi min ishara da nuni da cewa lokaci yayi, insha Allah subhanahu wa ta'ala a shiri na gaba za mu yi ta'aliki da ƙarin bayani akan wannan hadisi din, musamman da ya zama Zahabi ya ce la a'rifuhu, akwai wanda bai sani ba. Saboda haka masu kallon mu mu haɗe da ku a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Ali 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 Ali